بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Wannan lokaci a cikin wannan wuni na huɗu ga wannan wata na Ramadan, hijira 1444, wanda ya yi daidai da 26 ga watan uku, wato shekara ta 2023 miladiya. Allah, muna ƙara godiya a gare ka, muna kuma yabo a gare ka, sannan muna miƙa ƙoƙon bara na a yi ƙarin tsira da aminci da albarkoki wa fiyayyen halitta, annabin jin ƙai, sannan kuma annabin ceto. Bayan wannan, ‘yan uwa, ba mu gushe ba, muna cikin Suratul Baƙara. Jiya a cikin karatunmu mun kwana ne a cikin wannan sura mai albarka a daidai aya ta 130. To yau za mu tashi kuma 131. Allah, kai muke roƙo, mai kowa mai komai, ka kasance tare da mu, ka taimaka mana, ka agaza mana, sannan ka ƙara ganar da mu wannan babban kundi naka mai wuyar sha'ani, ya Allah. Ka ba mu ikon faɗa ababe da suke daidai da manufarka ba da manufarmu ba, ya Allah. Godiya muke akan haka. Alƙur'ani mai girma ya ce, wa iz qala lahu, nan labari ne ake labarta wa fiyayyen halitta annabin rahama dangane da kakansa Annabi Ibrahim, irin yadda maganganu na faɗi in faɗa ya gudana tsakanin shi da Ubangiji. Wato shi man Allah ya ce kaza, shi kuma Annabi Ibrahim ya ce kaza. Ko Annabi Ibrahim ya yi addu'a sai Allah ya ce mun ji mun ansa. Kaga magana ce tattaunawa tsakanin mutane guda biyu. To wannan lokaci is qala lahu, Annabi Ibrahim yana da gwaggwaban matsayi a baya, wa iziftala Ibrahim rabbuhu. To yanzu ake son a faɗi wannan ibtila'in me aka gaya mai jarabawar. Is qala lahu, yayin da Annabi Ibrahim ya tashi sai ya ga taurari, sai yake cewa da mutanensa, haza rabbi.
Falamma afala, sai ce inni la uhibbul afili. Waramma ra'al qamara bazigan ko qala haza rabbi haza akbar. Har inda rana ta fito yana wannan, sai Allah ce da shi a ya Ibrahima aslim, ka miƙa wuya ga wanda ya fi wa'annan girma. Kaga kenan maganan nan bata kai zuci ba, jarabawa yake yi wa mutane da suke bauta ma wani abu ba Allah ba, ya nuna masu cewa duk abun da ba Allah ba mai ƙarewa ne. To kar ka bauta wa abun da zai ƙare, sai ka bar abun da yake tabbatacce baya ƙarewa. Idan ka yi haka baka taimaki kanka ba, kuma baka da dubara. Ta yaya kana so ka dogara, sai ka dogara da kumfan omo wanda bai iya riƙe kansa? Ko kumfan omo bai iya riƙe kansa. Saboda haka muka ce da shi ka bar tauraruwa ba abun bauta ba ce, ka bar wata ba abun bauta ba ne, ka bar rana ma ba abun bauta ba ce. Isqala lahu, to me Allah ya ce da shi lokacin? Aslim, miƙa wuya gurin Allah tabbatacce. Annabi Ibrahim bai wata wata ba, ƙala aslamtu, na miƙa wuya ya rabbi, dan na san Allah, Allah ya sanar da ni kansa, kuma Allah ya san ya sanar da ni, kuma ya umarce ni da in miƙa wuya, kar in yadda in bauta ma wani face Allah. Miƙa wuya ka bi dokokin Allah, miƙa wuya ka yi ma Allah abin da yake so, miƙa wuya ka bar wa Allah abin da baya so, miƙa wuya ka kauda duk wani abun bauta ka aje Allah shine a zuciyarka. To Annabi Ibrahim ƙala sai ya ce ya Allah duk na yi aslamtu, na miƙa wuya, sai abun da ka so, sai abun da ka ƙi shi zan ƙi. Ko shi na sa a wata ayar yake cewa da rayuwata da mutuwata na miƙa al'amarina gurin Allah ne. Saboda haka ashe gurin Allah ne ya kamata a miƙa al'amari ba gurin kowa ba. To Annabi Ibrahim a nan ya ce ya miƙa wuya wawa, sai ce lirabbil alami. Bai ce ya miƙa wuya wa tauraruwa ba, bai ce ya miƙa wuya wa wata ba, bai ce ya miƙa wuya wa rana ba. Dama kuma shi da Lamarudu ai ba yadda a gurin bauta. Saboda ka ya miƙa wuya amma ga ubangijin talikai. Allah shine ubangijin talikai, mai kowa mai komi. Don haka Annabi Ibrahim bai taɓa haɗa Allah da wani wajen bauta ba. Wa'ansu ayoyi za ka ga sun nuna cewa Ibrahim ba ma sarki ba, har babansa yana gaya ma gaskiya dangane da bautar Allah. A can wata ayar ya ce isqala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa Azara wa qaumihi, da mutanen da suke rayuwa da wannan lokaci a inda yake, ku sani fa na kuɓuta daga me? Yace daga abin da kuke bauta ma. Su kuma abun bautarsu gumakai ne. Kenan me za ka ce a nan kenan? Kar ma ka ce ya bar wani han mahaifinsa, shi aka fara gabata, iz qala Ibrahimu li abihi. To ashe idan ta zo wajen bautar Allah, zancen haihuwa ana ajiye shi gefe wajen faɗar gaskiya. Sai dai kuma idan ana magana da mahaifa, ko da ba sa addinin da kake, you have to be very careful. Ya kamata ka lura, ba a gantsare ma iyaye wai kai ka gane gaskiya su ba su gane ba. Ba a yi masu mummunan magana wai ai su bautar gunki suke, kai ne ka gane Allah kake bauta mashi. A'a, Allah cewa yi duk da ba sa addininka, duk da ba Allah suke bauta, wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa. Duk inda suke a duniya komi addininka, Allah ce je ka ziyarce su kuma ka nemi albarkarsu. A yadda kake ganin su haka akwai albarka a jikinsu kuma kana da buƙatarta. Saboda haka kar ka ce kai ka gane addini, iyayenka ne ba su gane ba, kullum su ne abun zagi a gurinka. Wannan bai dace ba, ko da ma ba addinin suke ba bale suke. Kai ɗin a gurin wa ka koya?
Wa ka tashi ka ga yana yi haka tuna ka yi? Yau ne ka gane addini, su ba su gane ba? Eh, to bi a hankali ɗan uwana, domin tafiyar tana da nisa. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, a nan Annabi Ibrahim ya ce ba zai bauta ma mimma ta'buduna ba, illa allazi fatarani, zan bauta ma wanda kawai shi kaɗai ne ya fara ƙagar halitta ta. Ba inda za ka je ka ce Allah ya ga wani ya yi mutum, sannan Allah ya koyi yadda ake yin mutum a gurin shi ya zo ya yi mutum. Ba inda za ka je ka ce Allah ya ga wani ya yi halittar sama, sannan Allah ya gani ya koya a gurin shi ya zo yake ƙera sama. Ba wanda ya fara shimfiɗa ƙasa wadda muke rayuwa a kai, sannan Allah ya gani, a'a, shi ya ƙagi halittar su ba tare da ya gani gurin wani ba, ba tare kuma da an koya mai ba. Dan shi saboda ƙasaita, innama amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Sama, ƙasa, mutum, kun fayakun ne. Allah ya yi gaskiya. To saboda ka Annabi Ibrahim da aka ce ka miƙa wuya, ya ce ya miƙa wuya. Kaga miƙa wuyan nan ne ya ce ba zai bauta ma abin da mutanensa suke bauta ma ba. A wata ayar Allah ce, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin." Annabi Ibrahim, shi fa kaɗai al'umma ne. Ka ji wannan magana. Shi kaɗai mutane ne, saboda shugaba ne, yana wakiltar al'umma da yawa, sannan yana da zuri'a mai yawa. To ashe Annabi Ibrahim shi kaɗai wani taro ne na mutane. Bayan wannan kuma mutum ne mai natsuwa, sannan mai yarda da Allah, sannan addinin shi miƙaƙƙe wanda Allah ya yi halitta don a yi. Da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa bautar gunki ko wani abu makamancinsa ba. Wannan shaida daga bakin Allah take fitowa. Kenan Annabi Ibrahim yanzu ya zan lalle, iz qala lahu aslim, qala aslamtu lillahi rabbil alamin. Aslamta li rabbil alamin, to ba za ka bauta ma wani koma bayan shi ba. So dukkan waɗannan maganganu suna nuna Annabi Ibrahim bai taɓa bautar wani abu da ba Allah ba a rayuwarsa. Ɗan uwa ko ‘yar uwa, wannan magana ta Annabi Ibrahim na ya gane Allah ne kaɗai abun bauta ba ta tsaya kan shi ba. Saboda haka a nuna mana iyaye in sun gane su sanar da ‘ya'yansu, sannan ‘ya'ya in sun gane gaskiya su sanar da iyayensu. Kada iyaye ku ka riƙa yin hushi idan ‘ya'yanku ko ƙanana ne suka gano gaskiya suka sanar da ku, sun kyauta muku. Haka iyaye idan kuka gane gaskiya, ‘ya'ya in an sanar da ku kar ku yi hushi, ku ce an matsanta muku. Don haka ake rayuwar a yau. Idan iyaye suka yi magana sai kaga ‘ya'yan suna ga an matsanta masu. Alhali gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Wannan shine gaskiyar magana. To a nan Annabi Ibrahim tun da ya gane ya miƙa wuya, wa wassa biha Ibrahim, sai yake yin wasaici. Duk wanda ya zo fa a gaya mai Allah, duk wanda ya zo a ganar da shi Allah. Annabi Ibrahim ya yi mai wassa biha Ibrahima bani. Saboda haka ba shi kaɗai ba, wa Yaƙub shi ma ya yi ma ‘ya'yansa haka. Ko? To Annabi Yaƙub ya tara ‘ya'yansa ya ce, "Ma za ta'buduna min ba'di? Me za ku bauta wa da a ce mutuwa ta ɗauke ni ba kwa gani na ba na ganin ku?" Suka fara ƙirga mai, "Na'budu ilahak wa ilaha aba," ko? Ba su ma ce wani abu, a'a, naka Allahnka, don kar su ce ma nasu. Allahn da kai yadda da shi, kaga yanzu kafin ya mutu ya samu me? Natsuwa, ‘ya'yansa ba za su kangare ba, ‘ya'yansa ba za su kauce layi ba. Kaga kenan manzo Allah ya ce babu abin da uba zai gadan ma ɗansa mafi tsada a rayuwa fiye da ɗabi'u kyawawa. To daga cikin kyawawan ɗabi'u shine ka bar shi akan addini.
Ya kasance ya san Allah, yana bautar Allah, kuma Allah ne abun bauta gurin shi. To kai ka huta. Wa'annan su ne wa'anda Allah ya ce bayan iyayen sun rasu sai mu riskar da abin da suka bari baya inda suke a cikin aljanna. Ko? To ashe in an ga mai kyau, yin shi ake, gadar da shi ake, karantar da shi ake tsakanin ɗa da uba, babu laifi a yi haka. Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub da sauran annabawa ba sa tafiya ba su bar irin wannan wasaici ba. Shi na sa wannan kalima ta wasacci ta cewa a gane Allah kafin mutuwa daga bakin annaba daga banka wata kalima ce mai tsada, wajal alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Allah ya sanya ta dukkan su kafin mutuwa suna wasici da ita. A tafi, Annabi Nuhu haka yayi, Annabi Ibrahim haka yayi, Annabi Ishaq haka, annabi haka suke tahiya. Wata kalima ce wadda kowa in lokacin shi ya kusa sai ya gadan ma dan uwan shi da ita. Ba tunane suke ba ina da dukiya can gari kaza ko nan gari kaza, ina da kuɗa, a yaya bautar Allah. Su rayuwarsu bautar Allah ne a cikin zukatansu, bautar Allah ne suka mayar da hankalinsu, ba wai me za su gadan ma 'ya'ya da jikoki na rayuwa na kuɗi ko na abun gado ba. Asalan ma su in sun bar dukiya, 'ya'ya da jikoki ba sa gado, annabawa ta taskan mutane ce, baitul mali ake kaiwa. Saboda mi? Su kowane mutum nasu ne, kowane mutum nasu ne, ba wai 'ya'yanmu matanmu ba, a'a, kowane mutum nasu ne. Shi na sa manzon Allah duk al'amari na rayuwa cewa yake ummati, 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 baya cewa ‘ya'yana, matana, baya faɗar wannan. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya je maƙaryar taƙewa, Allah ya yi mai gwaggwaɓar kyauta, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuhu. Kasan da ya tashi mai sai ce, a'a Allah, wannan kyauta gwaggwaɓa, to assalamu alaina wa ala. To kaga bai ce wa matansa ba, wa ‘ya'yansa ba. Saboda mi? Allah ce ya roƙa, sai ce Allah a irin wannan guri, a daidai wannan guri mai albarka, a wannan guri da aka bani wannan dama, ka sani ya Allah, ka shaida, ba zan ɗaga hannu a nan ba in roƙa in ce a yi mun ni kaɗai, ba kuma zan ɗaga hannu in roƙa ba in ce a wa matata ita kaɗai, ba zan ce a wa ko da Fatima ‘yata ita kaɗai ba. Ya Allah, abun da za a bani a haɗa da ummati, ummati, al'ummata. Yau an waye gari da kai ne ka samu kanka a gaban gwamna, ina ga abun da za ka roƙa daga kai sai matanka. To kaga, amma manzon Allah ummati, ummati. Wannan shine kyakkyawan shugabanci, wannan shine kyakkyawan hali, wannan shine yake tabbatar da aya Alqur'ani, innamal mu'minuna ikhwatu. Ƴan uwan juna ne a duk inda suke, suna son juna, suna ƙaunatar juna. Wannan shi yake nuna la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga mun so junan mu kenan. Saboda ka ƴan uwa, duk yadda jifa fa ta daɗe a sama, wata rana ƙasa za ta runtumo, za ta faɗo. Saboda ka komi tsawon rayuwa za ta ƙare, za a mutu, za a shiga wannan ɗan gidan mai ƙunci idan ka yi abun ƙunci, mai faɗi idan ka yi abun faɗaɗa shi. Allah Ubangiji ka faɗaɗa mana shi. ‘Yan uwa, saboda haka a cikin wannan magana in kan lura da Yaƙub da Annabi Ibrahim sun haɗu a wata kalima, ya bunayya inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum, Annabi Yaqub ko? Saboda ka tara ƴaƴa yayi, da ya ga alamun mutuwa yana karato masa, iza hadara Yaqubul maut, sai ya tara ƴaƴan shi ya ce, ya ku ƴaƴana manyanku da ƙanananku, ku sani fa ina ƙara tabbatar maku Allah ya zaɓan maku addini wanda za ku yi. Wannan addini Kada ku yadda ko ɗayanku ya yadda mutuwa ta zo mashi ta ɗauke shi face yana mai miƙa wuya ga Allah. Ya yi gado da kakansa Annabi Ibrahim, is qala lahu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Kuma ku miƙa wuya kamar yadda yi, kar ku yadda mutuwa ta zo ta ɗauke ku ba ku miƙa wuya ba. Me yasa yake jan kunne kada mutuwa ta ɗauke su ba su miƙa wuya ba? Duk wanda ya zo duniyan nan ya koma lahira bai yi musulunci ba, to yawa kansa, kuma komawa inda ya koma ba za ta yi mai kyau ba. Duk addinin da kake ka watsar in ba musulunci ba, shi kadai Allah ya ce ya yarda da shi. Inna dina inda Allah islam. Addini yardajje a gurin Allah shine musulunci. To kaga shine sa ce fala tamutunna illa wa antum muslim. Kar ku yadda mutuwa ta zo ta ɗauke ku ba kwa cikin musulunci. Idan haka ta same ku, to za ku yi da na sanin da ba waraka. Da na sani ne, amma ba abin da zai warkar da shi ya koma mai kyau. Allah Ubangiji ka tsare mu. Saboda ka ‘yan uwa, lalle lalle mu sani cewa miƙa wuya wa Allah shine mafita. Bauta wa Allah ita ce mafita. Yarda da Allah ne kaɗai abun bauta shine mafita. Kauce ma bautar wani abu ba Allah ba shine mafita. A yi ƙoƙari a rungumi Allah sannan a bauta masa. Saboda haka bayan haka Annabi Ibrahim ya sake magana, me ya ce? Na'am.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ubangiji Allah ce am kuntum shuhada. Idan kalma am ta zo a cikin harshen Larabci, wato an baka zaɓi ne cikin abu biyu, tilas ka ɗauki ɗaya. Ba za ka ce ba na son ko ɗaya ba. Ko? In muna firamare ana zo mana da wata tambaya da ake kiranta yes or no, ko? Kaga ba za ka ce ba ka so yes or no, ko dai yes ko no, amma none of the above ba zai yiwu ba. To in ka ga am, an baka zaɓi, zaɓi ɗaya cikin al'amuran nan, am ko kuwa kuntum kun kasance shuhada kuna gurin iz hadara Yaqubal maut, lokacin da alamun mutuwa ya zo ma annabi Yaqubu. Ba mutuwa ba, dan in mutuwa ta ɗauka ba zai iya magana ba. E, amma alamun mutuwa ya zo ma annabi Yaqub. Da alamun mutuwa ya zo ma annabi Yaqub, to sai ya tara ‘ya'ya. Kun gani wannan rashin lafiya nawa a bisa kyautata zato ba zai banni ba, ba zan tashi daga wannan kwanciyar tawa ba, haka nake ji, haka nake zato. Saboda haka ina son kafin mutuwa ta ɗauke ni ku yi mun wani alkawari da zan gamsu da shi. Kaga tunanansa aƙidar ‘ya'yansa, tunanansa ɗabi'un ba wai tunanan dukiyar da zai ba masu ko talaucin da za su shiga. Kaga mu yau tunananmu gidaje na guri kaza, kuɗina da ke banki kaza da sauransu. Amma shi ba wannan ne ke gabansa ba, a'a, Allah abun bauta. Yanzu dan kuna gani na muna bautar Allah tare, e in na mutu ba za ku canza ba. Wannan shine na tunani kuma shine abun tsorona. Tsorona a wayi gari ba ni da rai, an binne ni a kabari, ku kuma kun canza halayenku daga bautar Allah kaɗaitacce zuwa bautar wani abu.
mai ƙarewa, ko dukiya ko mulki ko wani abu ya ɗauki hankalinku ya mantar da ku akan haka. Wannan shine abun da nake tsoro. Sai Annabi Yaqubu ya ce da ‘ya'ya, isqala li banihi, lokacin da ya ce da ‘ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku ci gaba, me za ku bautawa bayan ni na mutu na bar ku? Da a ce mutuwa ta ɗauke ni kafin ta ɗauke ku, me za ku ci gaba da bautawa? Domin su gamsar da shi, ƙalu, kaga ga baki ɗaya yanzu suke amsa masa. Sai suka ce da shi, na'budu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka. Kaga nan don su ƙara gamsar da shi, ba ma Ubangiji na kan dai wanda kake bauta, wanda ka sanin shi za mu bauta ma. Sun jingina Allah ma nashi ne. Kaga wannan zai ƙara gamsuwa. Da za su ce Ubangijinmu ma, wani sai zato nasu na daban ne da nashi. A'a, na kan dai wanda kake bauta ma, ka koya mu, ka ɗora mu a kai, shi za mu ci gaba da bauta ma. Wani ya ce, a to shi ɗin waye Ubangijinsa? Sai ce, wa ilahi aba'ik, kuma Ubangijin iyayenka. Kaga kenan Yaƙubu ɗa ne gawa? Ƙwarai da gaske, Ishaqa. Ishaqa ɗa ne gawa? Ibrahim. To yanzu da kai da wa'ancan iyayen da kakanni, su ma Allahn da suke bauta ma, shi za mu bautawa, ba za mu bauta ma wani saɓanin wannan ba. Sai ce aba'ika, iyayenka. Sai ce Ibrahim. Kaga nan kaka aka ambata a matsayin uba. Shi na sa masu gado suke cewa duk inda ba uba to kaka yana cin gadonsa. Don ana faɗin kaka, ashe sai ana nihin uba ake nufi, aba ko alhali kuma wanda aka ambata gurin kaka ne. To ashe kaka matsayin uba ne ko a gado. Saboda ka da yawa kana yin kama da kakanka, ka bar kuma kamar babanka, kuma ta zauna. Ko kuma a haife ka ka yi daban a cikin gidan, sai a ce to a cikin kakanninmu wa da waye yi kama, don ba ku san shi ba, amma ga shi kun haifo shi yanzu. To za mu bauta ma Ubangijinka, ya kai Annabi Yaƙub, Ubangijin iyayenka da kakanninka. Daga cikinsu akwai Ibrahim, sannan akwai Ismail, ɗa ne kuma ga Annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da Ishaqa. Nan tartibin nan, jeranto wannan yana nuna mana da shekaru da girma da tsuha haka suke. Annabi Ibrahim shine uba, da ya tashi haihuwa ya fara haihuwar Ismaila ne. Bayan Ismaila aka samu Ishaqa. Kaga yadda suke a shekarunsu gaba da gaba, haka aka jeranto su. Domin me? Kowanne ya girmama ɗan uwansa. Ana so a gida kai ƙane ka san yayanka, ko kai yaya ka san babanka, kai baba ka san kakan. Kowa fa ya girmama na gaba da shi. Don ko Ƙur'anin kaga a ambato bai cinkuya ba, sai cin ɗayo yana gai daidai yadda shekarunsu yake da muƙaminsu. Ibrahim shine uba, Ismaila shine ɗa na farko, Ishaqa shine ɗa na biyu. Haka kuma Alƙur'ani ya jeranto su, ya ba kowa mazauninsa daidai yadda yake. Domin me? Ana son kowane gida kowa ya ba kowa matsayinsa. Bai dace ba a ce babu babba a gida, ba mai faɗa a ji a gida. Duk al'ummar da ba ta da mai gaya mata gaskiya ko ya kwaɓe ta idan ta yi kuskure, to wannan al'umma tana cikin musiba, tana cikin musiba. Ba mai gaya musu su ji, to akwai matsala. Allah Ubangiji ya tsare mu. Saboda haka za mu bauta ma Ubangijinka, Ubangijin iyayenka da kakanninka, Ibrahim da Ismail da Ishaqa, ilahan wahida. Dama Ubangijin nasu abun bauta ne guda ɗaya. Kaji, su abun bautarsu guda ɗaya, ba sa da Allah biyu, ba sa da Allah babba da ƙarami, ba sa da Allah ɗa da Allah uba. A'a, su abun bautarsu abu ne guda ɗaya, shine Allah kaɗaitacce, shi kaɗai suke bautawa. Wa nahanu Saboda ka yanzu suna ba ubansu tabbas. Annabi Yaqubu, wa nahanu, mu ƴaƴanka ya baba Yaqubu, lahu, ga wannan Allahn kaɗaitacce wanda bai da abokin tarayya, muslimuna, muka miƙa wuya, shi kaɗai za mu bauta ma. Kar ka samu damuwa ko mutuwa ta raba mu da kai. ‘Yan uwa, wannan matsayi me yake nufi? Za mu iya koyan wane mataki ya kamata uba a gidansa ya ɗauka dangane da ‘ya'yansa maza da mata. Kana bincika su yaya suke bautar Allah? Ka sanya su su koyi yadda ake bautar Allah? In baka sanya su wani ya karantar da su ba, to kai ka ware lokaci da kake karantar da su? Domin haramun ne a gare ka, kai baka yi aikin ba, kai baka sa wani ba, kawai ka zuba ido. Sannan kuma ka riƙa aure kana hayayyafa. In an tambaye ka, ai manzan Allah ya ce a yi aure a hayayyafa zai yi mai alfahari da yawan mu a ranar gobe ƙiyama. Naji manzan Allah ya faɗi haka. Amma tabbas ko a nan duniya kai baka alfahari da ɗan tasha, ɗan shalishu ko? To me yasa ba za ka yi alfahari da shi ba? Saboda ba mutum ne ba wanda abun haɗa kai da shi. In an ce abokinka ne ma faɗa za ka yi ko? To kai ma ka je farbare manzon Allah. Manzon Allah yana so ku yi aure ku hayayyafa, amma a cikin haihuwar ku zan mutanen kirki. Ko yanzu wannan rayuwar akwai mutanen da in ka shiga cikinsu kai da kanka sai ka ji ka natsu, saboda suna da mukamin da za su natsar da kai ko? Kai da kanka in an ce abokananka ne sai ka ji kana alfahari, saboda sun kai a yi abokantaka da su kuma a yi alfahari da su. Ah, to akwai wa'ansu kuma an ce abokananka ne za ka ce a'a, ni babu ruwana, saboda abokin damo guza. Ko? Kaga katon ɗan shalishan nan da yake bakin tashan nan mai wasa da ruwan kwatami ɗin nan ai abokin suwana ne. A'a kai, ya za ka yi mun haka ko? To a nan kaga kenan ba auren a hayayyafa kaɗai manzon Allah yake jan hankalinka ba, a'a, al'umma ta kirki wadda ka samar. Amma ɗan da kai ma ba za ka yi alfahari da shi ba kake cewa manzon Allah ya alfahari da shi. An ce yayi gabas yayi yamma, in ka gan shi gurin ƙwaya ne, in ka gan shi gurin shalisho, in ka gan shi gurin filisko, in ka gan shi mai cin kashin ƙadangaru ne, in ka gan shi mai cin babba juji ne, wai sai ya kawar da hankalinsa. Waye gaya ma ana kawar da hankali a banza? Haramun ne. Musulunci ya zo ya kare hankali. Ƙur'anin nan ma da muke karanta ba da mahaukata yake magana ba, da masu hankali yake magana. Mahaukatan babu ruwanmu da su, ko kaga mun je gurinsu? Kai kuma kana ɓata hankali kuma ka ce annabi ya yi alfahari da kai, ai hattara. Su ka dai ga wa'annan annabawa ne masu girma kuma suna kula da 'ya'ya har lokacin da mutuwa ta kusa ta ɗauke su. To kai da kake da rai da lafiya, yaya kai da naka 'ya'ya? Yaya ka riƙe su? Yaya ka rene su? Sai Allah ya tambaye ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne in ji Allah, kuma sai Allah ya tambaye ku kiwon da ya ba ku yaya kuka riƙe, kun kyautata ko kun muzanta, kun gyara ko kun lalata, kun nuna ko kun noƙe ba ku nuna ba, kun yi aikin ku ko ba ku yi ba, duk sai Allah ya tambaye mu. Saboda ka ba auren kaɗai Allah zai tambaye mu ba, har abin da auren ya haifar sai Allah ya tambaye mu. Sai dai mu ce Allah ka ba mu ikon aiwata mai kyau, sannan ka ba mu ikon kaucewa mara kyau don ranar hisabi. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji Allah ce tilka, waccan da Annabi Ibrahim Da Annabi Ismail da Annabi Ishaqa, haɗa da Yaquba da muke baku labarinsu, tilka, waccan an nuna da nisa, ummatun, wa'ansu al'ummomi ne da aka taɓa yi a bayan ƙasa. A yau qad khalat, sun riga sun bar duniya. Sun riga sun bar duniya. Muna labarta maku labaransu ne don ku duba kawunanku, inda kuskure yake ku gyara. Shine amfanin labari. Amma mun ba ku labarinsu, su kan sun riga sun ƙare nasu, sun tafi, sun bar ku, ku ne yanzu kuke rayuwa a doron ƙasa. Su kan sun riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, suna da ladar aikinsu na alkhairi wanda suka yi. Walakum ma kasabtum, kuma kuna da ladar aikin alkhairin ku da kuke yi a yanzu. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba game da ababen da suka aikata na zunubi ko na lada, babu ruwanku a ciki, babu ruwanku. Saboda haka kai yanzu ka yi ta kanka, babu mai tambayar ka aikin babanka, aikin kakanka, a'a, kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace rayuwa za a jingina ta ne zuwa ga abun da ta aikata. Aikinta ya yi kyau ko ya munana, babu ruwan Allah. Wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Kowa zai tarar da abun da ya aikata, mai kyau ne ko mara kyau ne, Allah baya cutar kowa. Da ɗai Allah ba zai cuce ka ba, ya ƙara ma zunubi, wai dan zunubin kai yawa ya azabtar da kai, ya rage maka lada. A'a, Allah baya wannan. Kowa zai tarar da abun da ya aikata, yanda ya aikata shi, yana nan yana jiransa. Za a raba gida biyu, wa ashabul yamin ma ashabil yamin, wa ashabul mash'ama ma ashabil mash'ama. Ma'abuta aikin alkhairi za su yi gefe ɗaya, ma'abuta aikin sharri za su yi gefe ɗaya. Daga nan kaga an raba ko? Don dama gida biyu ne a can, ko dai wuta ko aljanna. Ɗan uwana, Allah ya tsare mu. Saboda haka, dangane da al'ummomi wa'anda suka shuɗe, Annabi Adamu ya shuɗe, Annabi Nuhu ya shuɗe, Annabi Ibrahim ya shuɗe, Annabi Yakubu ya shuɗe, duka ba za mu tambaye ku ba dangane da abin da suka aikata wajen hisabi. Ba za kuma mu ɗora muku zunuban da suka yi ba. Haka ladarsu ba za mu ba ku ba, tasu ce, saboda ka aikin da suka yi lada wa kawunansu, aikin da kuka yi na lada wa kawunanku, haka ma aikin da suka yi na zunubi wa kawunansu, aikin da kuka yi na zunubi wa kawunanku. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Saboda ka Allah ba zai cuɗanya ba, wai aikin wani ya baiwa wani komi ƙanƙantarsa. Allah ce ba za mu yi ba, ba abin da za mu tambaye ku na wa'ansu al'umma saɓanin abin da kuka aikata. Nan ana nuna ma kenan kowa ya yi ƙoƙari wajen aikata aikin alkhairi, ba alfahari da magabata ba. In an taɓa ka, kai ni a garin nan, ka san iyayena, ka san kakannina, mu ne fa asalin garin. To na ji, ai don sun zan mutanen ƙwarai ne iyayen naka suka kazan, kai ina naka? Ko? Laisal fata man qala kana abi, lakinnal fata man qala ha ana za. Na ji iyayenka sun yi aikin alheri, eh, ana yaba masu, eh, to kai ina naka? Tunda yanzu in kai yaban su ne ai suka yi, amma yanzu ka fi su sa rigar yabo. Kai in ka mutu naka ɗan me zai tuna? Faɗi abin da ka yi wanda naka ɗan shi ma babana ne ya yi. Empty, wai mantaleta ya ƙare ya bar gwangwani. Kai ba abin da ka yi kuma kana ta alfahari da manya. A'a, tilka ummatun qad khalat.
Wannan mutane ne na ƙwarai, sun riga sun yi aikinsu sun shuɗe. Laha ma kasabat, suna da aikinsu na lada da suka yi. Walakum ma kasabtum, kuma kuna da naku aikin na lada daban, za a ba kowa ladar. Saboda mai irin aikin ku ba ɗaya ba, ai ladan ma ayyukanta daban-daban ne. Wani sallah ne ya yi ya samu ladar, wani azumi ne ya yi ya samu ladar, wani kyauta ne ya yi ya samu ladar, wani aikin haji ne ya yi ya samu ladar, wani karatun Alƙur'ani ne ya ɗaukaka shi, wani kuma kula da bayin Allah ne ya ɗau. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ku me kuka yi naku ɗin? Ba ku riƙa alfahari da iyaye da kakanni ba, a'a, wannan ba a ƙi ba, amma a aikin lada, su sun yi kaza, mu mun yi kaza. Yawwa, ko su sun gina masallatai, mu mun rayar da masallatai, to yawwa, yayi kyau. An gane ko? Su sun yada gona, mu mun noma. Yawwa, ka ji zance. Su sun haƙa rijiya, mu mun kula da ita har yanzu bata mutu ba. Yawwa, amma iyayenmu ne suka yi, to mun ga aikin iyayenku, ku ina naku? Saboda inda ba a yi da ba ku gada ba. To a kaddara na iyayen naku ya bata, ku naku iyayen in sun taso me za su nuna ma mutane? Ba komai, sai alfahari. Subhanallah, ai wannan ba mafita bace. Saboda ka ‘yan uwa, kowace rayuwa ita kaɗai Allah zai bincike ta, ba zai kirawo babanta ko mahaifiyarta ba. Saboda ka yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa ita kaɗai za ta ɗanɗani mutuwarta, ba wanda zai zo ya tanya ta ɗanɗana. Haka gurin hisabinta ba wanda zai tanya ta. Furada furada kama khalaqnakum awwala marra, ɗaya bayan ɗaya za ku dawo mana kamar yadda muka halicce ku ɗaya bayan ɗaya. Ko saboda ka yau ana suna can gidan can ana gwagon makoki, mutuwa aka yi musu, haka za ku koma. To saboda ka ‘yan uwa, mu kula da addini, mu yi abin da addini ya ce mu aiwatar, sannan mu kula kuma da iyayenmu da rayuwanmu, don lada hanyoyinta suna da yawa. Allah ka taimake mu.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To nan ƙungiyar Yahudawa da Nasara, kafin manzon Allah ya bayyana, suna kan yarda da manzon Allah, kuma suna bincike a kansa, kuma suna neman ƙarin sani a kansa bayan sanin da Allah ya sanar da su. Duk wanda ya san manzon Allah koma bayan ba Yahudi ne. Amma a nan ina son a yi mun uzuri a gane, in mun ce ba Yahude a nan muna nihe ba Isra'ili, saboda Yahudu ba yare ba ne, halayya ce. Yahudanci ba yare ba ne, halayya ce. Saboda ka ana iya samun ba Yahude a cikin baƙaƙe, kamar yadda ake samun ba Yahude a cikin fararen mutane. Idan ka cika ƙarya, to ka ɗauki salo na Yahudanci. Idan ka cika yaudara, to ka ɗauki hali na Yahudanci. Idan ka cika zamba, to ka ɗauki hali na Yahudanci. Idan ka ga gaskiya ka yadda da ita yau, gobe ka ce ba ka yadda ba, to ka ɗauki hali na Yahudanci. Sun ma'amanu, sun makafaru, sun ma'amanu, sun masdadu kufur, lasta minhum fi shay. Yahudanci halayya ne kawai, halayen za ka ƙirga, in kana yin su kai ma ba Yahudan ne. Idan wayonka ya fi hankalinka yawa, Yahudanci ne. Wayonka ya fi ka yawa ko? Ka san in wayonka ya kai wayo, ba mai cutar ka, kai kake cutar kowa. To yan an je ranar gobe kiyama za ka gane wayonka ba wayo ba ne. Kowa kai yake bi bashi, ka cuce shi, kai kuma ka duba taron ba wanda ya cuce ka, kaga ka gane wayonka ba wayo ba ne. Allah ya tsare mu. To saboda haka nan Yahudanci ba yare ba ne, halayya ce. Yahudu ɗin nan su ne Allah ya ce ya arifunahu kama ya arifuna, sun san manzon Allah fiye da yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Ka dai ga sani ya kai sani.
To amma da manzon Allah ya bayyana kuma sai suka ƙi shi. Shine sa ghairu maghdubi alaihim, ka bar wa'anda Allah ya yi hushi da su. Suwaye? Aka ce Yahudawa ne. Me yasa Allah ya yi hushi da su? Allah ya ce faddalnahum alal alami, mun fifita su duk akan kowa, mun ba su sani, mun koyar da su sana'a, wayon zaman duniya mun ba su. Ko yarifuna zahiral qawli min fil hayatid dunya. In dai wayan zama duniya ne, baka kai ba Yahudi ba. Duk siyasar da ake kullawa a duniya nan suna zaure suke kullata, ana yi masu aiki, ba su ma fito fili ba. Ranar da suka fito fili ya za a yi? Kwarai da gaske. Saboda ka sun san rayuwa da yadda za su kullata. Amma ga manzon Allah ya bayyana, wanda suna tawassuli da shi kafin bayyanarsa, da ya bayyana sai suka ce ina, mu ai ba mu yadda ba. Kaga wannan da gangan ne. To shine sa sai Allah ce tunda sun yi mai ganganci, ya yi hushi da su. Nasara fa ce su kuma a cikin ɗemuwa da wauta suke bautar Allah. Shi na sa na ce ka yi ƙoƙari kana revisiting ɗin hankalinka. Ga wani yana bautar Allah a cikin ɗemuwa da wauta. Ɗemuwa ce kai da bakinka ka ce Allah uku ne, sai ka dawo ka ce ɗaya ne. Ɗan uwana, ko yaro ƙarami aka ce ka bashi biskit guda uku, ka zo ka bashi ɗaya, ai zai ci kume kwalarka, don ya san ƙyargan an yi kuskure. Ko kai ma an ce a baka 3,000, aka baka, aka ce ɗaya ne ai ake nuhi da ukun, ina ga za a yi rikici da kai. Shi na sa ko a sakin mata ana na ana ta wai idan mutum ya saki matarsa saki uku lokaci ɗaya, na ce ta saku ɗan uwana, ta saku. Nawa kace? Ya ce uku. Na ce a to kai ka kyarga, wa kyarga ma? Da za a bani 3,000 in baka, sai in baka ɗaya, shi nake nihi, ina ga za mu yi rikici da kai. Ko to a ƙyargan kuɗin so ɗaya aka faɗa, ba shi 3,000, ka yadda da uku ne, in na rage za ka tambaye ni. To a sakin nawa ka ambata kai? To ya kake so a rage? Ai ba mu ne masu ragewa ba, kai ne mai ragewar lokacin da za ka faɗa. Allah Ubangiji ya tsare mu. To kaga duk mutumin da ya ce Allah uku ne ya dawo ya ce ɗaya, akwai wauta, akwai ruɗanin hankali. Ko to kaga wannan yana bauta kenan, bai san me yake bauta ba, bai san ina aka dosa ba. To jahilci yayi yawa, shine sa Allah ce su kuma gairu walad dalil, su batattu ne, suna bautar Allah amma a cikin bata. Allah Ubangiji ka tsare mu. To kuma wai sai suka da suna cewa ai mu ai Annabi Ibrahim a cikin mu yake. Yahuda su ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara su ce Annabi Ibrahim nasu ne. Sai Allah ce bari mu shigo cikin mu raba gardama. Wa qalu, sai suna cewa in dai kana son Allah ya yarda da kai, kunu hudan, ka zamba Yahudi, au Nasara, ko ba Nasari. Da suna zagin juna a lokacin da kafin bayyana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Yanzu da Annabi Muhammadu ya bayyana sai suka haɗa kai wato akan musulunci. E dan uwa, in kana son Allah ya yarda da kai ya karɓe ka, ka zama ba Yahude ko ka zama ba Nasari, kar ka yarda ka zamo musulmi kenan. E kunu hudan aw nasara tahtadu, za ku shirya. Qul, Allah ya ce ga ya masu, wannan magana da suka faɗa ƙarya ce, ba ta da abun dogara, cewa a zama ba Yahude ko a zama ba Nasari shine shiriya wadda za ta kai mutum mafita gurin Allah. Ƙul, gaya masu, bal, to ƙa'idar bal a harshen Larabci, maganar da aka faɗa ta baya ba haka take ba, yanzu za a shimfiɗa ingantacciyar magana. Bal an goge yanzu wancan magana. Me gaskiyar magana? Sai Allah ce millatu Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim dai hanifa, shine addinin musulunci, shine hanifa din. Wa ma kana, da ɗai Annabi Ibrahima bai taɓa zama minal mushriki na ba, daga cikin masu tarayya da Allah. Kenan Yahudawa suna tarayya da Allah a gurin bauta, Nasara ma suna tarayya da Allah a gurin bauta, don gashi Alkur'ani ya sa su a guri ɗaya. Kuma Annabi Ibrahim bai taɓa bautar wani Allah koma bayan Allahn gaskiya ba. Haka muka karanta a baya, a yanzu haka. Saboda ka baya cikin Yahudanci a ga gaskiya a ƙi karɓarta, a sani a take sani, ko Annabi Ibrahim baya haka, ba kuma cikin Nasara yake ba, wanda zai bauta wa Allah a cikin rashin sani da jahilci ko ya yi wauta, ya zo ya ce ɗaya biyu uku ɗaya, an sake komawa farko. Kaga wannan mathematics ɗin in a makaranta ne, ai yaro zai ce macitan sai yaya dai ko? E, ɗaya biyu uku ɗaya. Don dole a tambaye ka ya aka yi ɗaya biyu uku ɗin ne ya koma ɗaya? Wai saboda ɗaya biyu uku don a hannu suke. Anya dalilin nan zai zama dalili? To idan Allah cire ma yatsun nan guda biyu sai ka zama miskini a hannu ɗaya ɗin kuma ko? Ba ka jin daɗi ai. To ai ba za su zamo ɗaya ba ɗan uwana, saboda ka dai a sake magana. Allah ka ba mu hankali na gane dokokinka da karɓar dokokin naka da aiki da su a cikin rayuwa. Allah kada ka jarabe mu da wauta, musamman a cikin addini, wajen aiwatar da addini. In aka ce kana da wauta a cikin wa'annan ababe, to ɗan uwana ka shiga jejin da ba dawowa fa sai an dawo da kai. Don saboda haka duk mutumin da ke da'awa sannan ya zamo baya da dawa, to idan fa bai yi hattara ba zai shiga dawa ƙwarai da gaske. E, idan za ka yi wannan addini ba ka da natsuwa, ba ka da sani, to sai ka samu kanka a cikin gurin da ba lada ba la'ada. Kaga kuma al'amari ya lalace. Allah ya tsare mu. Allah kai muke roƙo ka tsare mu, sannan ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. A yau ma a nan za mu taƙaita saboda yanayin wanda ya kamata ya zo bai zo ba a yau. To shi da yake gata ne Allah ya yi mai, yana zaune Allah ya kirawo sa aka ce ya zo ya je umara. Na ce kaga da ni ne nake, ni da yake maraya ne ba mai kira na ya ce in je. To amma na yahe na tsaya ina ta karatu na ko bari ma ciyar da wa'ansu marasa maza biyu ko uku mu ce Allah ladar umara, tunda wanda ya ciyar da marayu ko ya ciyar da zawarawa Allah ya ce kamar yayi umara, sai manzo Allah ya ce kamar yayi umaran ma tare da ni. To kuma wanda ya umara cikin watan azumi manzo Allah ya ce kamar yayi aikin hajji ne tare da ni. To Ubangiji Allah ya ba mu ladan mu da su baki ɗaya. A nan za mu takaita sai gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba da ladar, wanda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana. A yi salati wa fiyayyen halitta. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa shehannanmu. Allah muna roƙonka lafiya da zama lafiya da abun da lafiya za ta ci. Ya Allah, marasa lafiyanmu wa'anda suke gida ko a asibiti, maza ne su ko mata, yara ne ko manya, 'yan gida ko baƙi, matafiya ko masu zaman gari, roƙonmu yake Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da abun da lafiya za ta ci. Allah ka haɗa lafiyanmu da ƙalau, saboda idan lafiya ta kai lafiya babu ƙalau kusa da ita, wani lokacin abun yana zame mata hauka. E, ga ƙarfi kamar na doki amma ba ko kwaban da za a sai dabino a buɗe baki, to sai ka ji mutum ya ce da ƙahon tashin duniya a hannuna yake, ai ni zan hura kowa ya huta. Kaga an samu lafiya amma ƙalau ta haukatar da mutum a cikin irin wannan magana. To Allah ka ba mu lafiya tare da ƙalau ta yi maƙwabtaka da ita. Ya Allah, rabonmu wanda yake gurinka Allah ka sauko mana da shi, wanda yake nesa da mu Allah ka matso mana da shi kusa, wanda yake kusa da mu Allah ka danƙa shi a hannunmu. Allah ka tsare mu daga sharrin mutum, sharrin dabba, sharrin ƙwaro, sharrin tsuntsu, sharrin aljani, da wanda yake cikin dare da rana, Allah ka kiyaye mu daga gare shi. Allah, duk mai nufinmu da addininmu da garinmu da ƙasanmu da iyalinmu da mutuncinmu da alkhairi, roƙonka muke Allah ka sa ya dace. Wanda yake kuma nufinmu da mummunan niyya, Allah ka tsare mu daga gare shi, sannan kuma kai mana maganinsa. Ya Allah, kyautata mana addininmu wanda dukkan al'amarinmu yana cikinsa. Allah kuma ka kiyaye mana rayuwanmu wadda a cikinta ne muke gudanar da addinin. Ya Allah, ka kyautata mana makomanmu wanda can muke son mu girbi aikinmu, sannan kuma a yi mana jin kai a yafe mana zunuban da muka yi. Ya Allah, anta waliyuna wa anta maulana wa anta ala kulli shay'in qadir. Allah ka ƙara Mana lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya a wannan gari namu. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu. Ya Allah, ka tsare mu a cikin gidajenmu, a unguwanninmu, a kasuwanninmu, a masallatanmu, a titunanmu, a jejukanmu, a cikin biranenmu, a kan tafiyanmu, a wurin zamanmu, a inda muka samu kanku, Allah tsaro. Kuma mun san wannan bai gagare ka ba, ya Allah, dan al'amarinka zamo kuma sai abun ya zama ne. Ya Allah, muna roƙon kiyayewarka a duk inda muka samu kanmu. Wa'anda ba su da aikin yi, Allah ka yi masu tanadi. Wa'anda suke da aikin yin, Allah a tsare masu. Masu jarabawa, Allah ka ba su ikon ci. Wa'anda suka ƙare jarabawa, Allah a yi masu mafita ta abin da za. Karyayyun 'yan kasuwanmu, Ubangiji Allah ka ɗora mana su. Wa'anda babu jari, Allah ka yi masu dalilin jari. Masu jarin, Allah ka kiyaye mu. Shugabanninmu baki ɗaya na kowane mataki, Allah ka shigo cikin al'amarinsu. Allah ka shigo cikin al'amarinsu. Allah, da mu da su, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.